Wani sirrin duniya ne littafi. Menene a cikin littafi? Littafi. Wani sirrin tausayi ne littafi. Wani sirrin damuwa ne littafi. Wani sirri na maraici ne littafi. Menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne littafi. Wani bayanin ƙulla-ƙulla ne littafi. Wani bayanin abin a kuka ne littafi. Wani bayanin abin dariya ne littafi. Wani bayanin ko cuta ne littafi. Wani bayanin ko zalunci ne littafi. Wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa ne ne a ciki littafi. Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta littafi. Wani jin daɗi nasa sai ya.
Ya kamata in kira Safina mu tattauna akan abin da yake faruwa na.
Amaryanmu.
Me kake nufi?
Abubuwa da yawa, domin na ji kamar in kashe mijinki, sheƙe shi, kai shi har lahira. Har shi waye da zai ringa yaban matata a gabana kuma?
To ai shi ne mijina wanda shari'a ya tabbatar, ba kai ba.
Idan kika kashe min waya, ban yi nisa ba. Zan dawo cikin gidan nan gaya miki abin da yake raina.
Kaga, ka faɗi abin da kake so ka faɗi. Don ni yanzu na daina jin tsoronka.
Haka nake so, domin zama da ni dole ya koya miki ƙarfin zuciya. Yaushe za ki kashe auren naki ne?
Har abada.
Ƙarya kike wallahi. Na ce ƙarya kike wallahi. Ya, tabbas gidan ya kyau. Kuma mijin naki ya fi ni rufin asiri sosai. Yana da wadata. Amma ina so ki sani cewa soyayya tana gaba da komai.
Ba na son ka, Haris.
Ƙarya kike wallahi. Na ce ƙarya kike wallahi. Kin fi so na fiye da yadda kike son mijin naki.
Na tsane ka wallahi.
Wannan tsohuwar kalma ce, domin ba yau kika saba gaya min wannan. Ko gani na kika yi da wata mace, za ki gaya min the same thing. Kuma daga baya sai mu shirya.
Kaga malam, ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni, saboda zan kashe wayata.
Na kira ki ne domin in tunatar da ki. Kar ki ga na zo gidanki na zauna ban tona miki asiri a gaban mijinki ba. Kar ki tunanin hakan ba zan ba. Lokacin da na ɗiban miki ne bai cika ba. By the time da ya cika.
To sai me?
Yanzu ina da namban mijinki ba tare da sai na sha wahalar neman wayar shi ba ko kuma in tura mishi sako. Abin da nake so ki gane shine cewa awanni suka rage miki. Ba kwanaki ba, ba watanni ba. When I say awanni, I mean awanni.
Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa kafin lokacin da ka ɗiba, Haris.
To bayan wanda rashin ke jefa, har wata masifar kike man fata.
Allah Ubangiji ya kwashe wa rayuwarka albarka, ya haɗa ka da jalala na har abada.
Gwara in rasa albarka da na rasa ki, Yasmin. Sai an jima.
Zana buɗe littafi, zana dinga lissafi, soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi
Na shiga uku na lalace. Wannan wani irin masifa ne da ba zai ƙare ba.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani sako ne mai wuyar a
Zinaru, Ina so don Allah ki taimake ni. Ina so in fita daga cikin wannan matsalar na Jabir.
Ilham kenan. Ai tun farko na gaya miki ba komai faɗa yake siya ba. Dole sai kin kwantar da hankalinki.
Na sani, amma duk yadda zan lallaɓa Jabir ya ki fahimta.
Ilham, bari in gaya miki gaskiya. Hanya mafi sauƙi tana hannun shi ba.
Ko za ki taimaka ki masa bayani? Wataƙila in ya ji daga bakin ki zai fahimci abin da nake nufi.
Wa, ni? Ai yayi nisan da ko lasifika aka dasa masa a cikin kunnuwansa ba zai ji kira ba.
Littafi na rayuwa.
Ai ku zan kashe shi wallahi.
Kisa kuma? Ba za ki iya ba. Da dai ni ce zan kashe miji. Ba zai taɓa zama abin damuwa ba, amma ba dai ke ba. Amma akwai wata hanya.
Wace hanya ce?
Ki yaudare shi.
Ban gane in yaudare shi ba.
Ki neme shi ku tattauna, amma ki nemi a ɗaga wannan auren.
Na fa kowa sanin halin Jabir, Zinaru, ba zai taɓa yadda ba.
A'a, to ki ƙulla masa sharri mana, sai ki ƙulla masa sharrin da baba da kansa zai ji ma bai ma dace ma da auren ki ba.
To amma wani irin sharri?
A'a, ke fa mace ce, komai sai an koya miki?
To ki ƙara mun bayani mana.
Ki nemo wata mace 'yar duniya ki haɗa ta da shi su yi wata mu'amala ta baki, kuma har ta yaudare shi su yi wata mu'amala. Ta samo miki labarin shi sai ki riƙe a matsayin hujja, amma kin fi kowa sanin cewa in ba hujja ba kowa zai yarda da wannan dalilin naki ba.
Ah, Jabir.
Na'am baffa.
Kai ne tafe?
Ni ne wallahi.
Allah sarki. In ce ko dai wajen mutuniyar ka zo?
A'a, wurinka na zo kai tsaye saboda akwai magana da nake so mu yi don magana ba ta waya ba ce.
Oh, to Allah ya sa dai lafiya, Allah sa alheri ne.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau, kuma alheri ne ke tafa da ni. Na zo na gaya maka cewa ne an sa bikina ni da Ilham nan da sati mai zuwa.
To, yaushe aka yi haka?
Mun yi magana da mahaifinta, ashe ya ma san Alhaji Ado Marigayi.
To kuma saboda ya san Alhaji Ado Marigayi shine ya zama dalilin auren wannan yarinyar mara tarbiyya da ta zo, shin ca nake ita ce ta zo a wajen ɗaurin auren nan? Ta watsa mana ƙasa a ido kuma ta ci mutuncinmu a gaban dubban mutane?
Haka ne baffa, lokacin akwai matsala ne, amma yanzu kuma babu matsala, komai ya wuce.
To bari in gaya ma gaskiya Jabir. In za ka je ka yi aurenka da wannan yarinyar ka je ka yi kai kaɗai, amma mu babu hannunmu a ciki. Ka ji maganar da na faɗa ma?
Ba damuwa.
Tafi ka bani waje.
Murja, abin da nake so ki sani shi ba na amfani da damata don ganin na cutar da ke ko na tozarta da ke. Haka zalika ba zan gaji da faɗa miki ba. Ina so ki ɗauki abin nan a matsayin ƙaddara. Kin gane? Ki haƙuri. Akwai abin da ke buƙata ne? Ina so in fita ne, idan akwai abin da ke buƙata sai ki sanar da ni.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba. Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa.
A abokina, sai mun yi waɗin kenan.
To shikenan, amma don girman Allah kai haƙuri ku daidaita tsakanin.
Ba matsala abokina, insha Allah zan yi amfani da shawarar da ka bani in Allah yadda.
A ni ba abokinka ba ne, kai mai gidana ne.
Allah kamala kai ni ba mu maganar mu gida tsakanin ka, kai dan uwana ne na jini, nake jin ka a cikin raina.
Eh na ji, amma dai wallahi ba zan ɗauki wannan kalmar ba, ni kai mai gidana ne, kawai ka haƙura a haka.
To ba damuwa, je ka sai kai sauri ka je.
To kurata kake yi?
Kai ni na isa in kore ka.
A gashi nan kuwa?
To dawo, bismillah, dawo cikin gidan.
A'a, wasa nake yi maka. Ka koma ciki kawai sai mun yi waya ɗin.
Ba matsala. Na gode sosai, Allah ya tsare.
Ba damuwa.
A gaida hajiya.
Baffa, a yi haƙuri. Kuma wannan matsalar insha Allah komai ya wuce, babu abin da zai ƙara faruwa. Wannan matsalar an gama da ita.
Jabir kenan. Kai yaro ne, amma duk da kana da shekaru, baka san meye rayuwa ba. Ya kamata ka yi halin dattako.
A ƙara haƙuri dai, a ƙara haƙuri Baffa, ƙara haƙuri.
Wai shin in tambaye ka, Jabir, wai ita wannan yarinyar mara mutuncin da me tafi Safina? Da me tafi ta? Gaya min da abin da tafi Safina. Ina tambaye ka kai min shiru, gaya min da abin da tafi ta. Ka tuna fa Safina fa 'yar uwarka ce ta jini. Kana da gadonta, tana da gadonka. Amma har yanzu ka zo ka makale wannan tambaɗaɗɗiyar yarinyar, ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba. In ɗauko ‘'yata in baka, da me tafi ‘'yata? Ka zo kuma kana yi min magana wata wai matsala ta ƙare matsala.
Baffa, ita kanta duk abin da ta taɓa aikatawa yarinyar nan. Yarinya ce amma sai ka san tana da ƙuruciya. Kuma na tabbatar da cewa yanzu shekaru sun ƙara ƙaruwa, abin da ta yi a baya yanzu ba za ta ƙara yi ba.
Ka sa abin da nake so da kai? Ka je can kai da kawunanka ka je ku yi maganan nan. Idan sun ce sun yarda za su je su ɗaura maka aure, kai ta shafa. Ni ba abin da ya dame ni. Ka ji abin da na gaya ma?
A ƙara haƙuri dai, a ƙara haƙuri ba.
To yanzu dai wato baka yadda ba kenan. A baka yar uwarka sai ka bullo ta can ka bullo ta nan. Yana da kyau. Ka ga tafiyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ɗinke can can na barkewa. Anya harkan nan ba sa hannu aka samu ba kuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
To, ga abincin da ki tashi mu ci.
Au, ke ta abinci ma kike?
Ai mana. A'a, to me kike nufi? Ba za ki ci abincin ba kenan? Ta, kin fi kowa sanin ni ba zan zauna da yunwa ta kashe ni ba. Wallahi ba zan sa damuwan ɗa namiji a raina ba. Kin gana sa damuwan wani a raina, to sai dai ubana malam tuna.
Ina son yin magana da Sultan.
Sultan kuma to ki ce masa me?
Shi ne shawaran da nake nema, don ya kamata ya san abin da nake ciki.
To idan ya sani me zai miki?
Ko ba komai ai namiji ne, kuma tunaninsa ya fi nawa, zai iya nemo mafita.
Ilham, bari ki ji. A duniyar nan yanzu da muke ciki, duk wata matsala taka to ka bar wa kanka kai kaɗai. Kar ki kuskura ki je ki kai ma wani damuwarki.
A nan kuma ban yarda da ke ba, saboda matsala ta matsalar Sultan ne, kuma abin da muke nema tare muke ƙoƙarin rasawa ni da shi.
Lallai, fahimta fuska.
A ɓangaren sa ya zan yi.
Oh, in kin ga dama za ki iya kiransa. In kin ga dama kuma za ki iya bari. Ni dai ba ni da wata kalma da zan gaya miki, har kin sa ma ni abincin ya fita a raina.
Assalamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa, masoyiyata. Ya ake ciki?
Daidai, akwai wani abu da kake buƙata ne?
Don da abin da nake buƙata ba zai wuce kwanciyar hankali ke.
Ta kwanciyar hankali na yana tare da kai.
Duk dai ku yana tare da ni insha Allahu ba za ki taɓa rasa shi ba. In ki zauna.
Na shigo gidan nan ne da niyyar in bauta maka.
A'a, ni kuma ba na auro ki wani dan ki zo gidana ki min bauta. Na auro ki ne dan ki zo mai zaman soyayya da jin daɗi da nishaɗi.
Yi maka hidima yana da matuƙar muhimmanci a rayuwata. Sai dai ina so kasancewa ni 'yar adam ce, ina yin kuskure. Amma dan Allah kar ka ɗauki kuskure na a matsayin gazawata har ya sa ya lalata aurenmu. Dan an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Wato a zahirin gaskiya maganar ki ta ratsa raina ƙwarai da gaske. Na fahimci cewar ashe akwai kuskure da na yi a baya na rashin baki time ɗin sauraron ki.
A sannu a hankali za ka fahimci duk abin da nake faɗa maka. A sannu a hankali za ka tabbatar da cewa son ka da nake faɗa ba a iya fata baki kawai ba ne.
Allah ya haɗa kanmu.
Amin ya Allah.
Akwai wani abu da kike buƙata ne?
Bayan farin cikin ka?
Ina nufin cewa wani abu da zan faranta miki ko kuma zan baki ko kuma wani abu da kike da buƙata daga gare ni wanda zaki amfani da shi.
Kai ne burina. Bayan kai ban damu da wani abu da yake duniya ba.
Ina wayanki?
Ga waya nan.
Waye kuma zai katse min jin daɗin tattaunawa da matata?
Ka ɗauka ka ji mana.
Mu ai ban fiye san haka ba ne, kin gani? Yes.
Amma dai ai ka san kana mu'amala da mutane daban-daban.
To ai lokaci na na yanzu, musamman yanzu lokacin matata ne, ba lokacin kowa ba ne.
Ita kuma matarka ba ta da matsala. Na baka dama ka yi business ɗinka, sannan kuma ka kula mutane daban-daban domin fannin mu'amala. Kuma ina taya ka fatan alkhairi a koda yaushe.
To in dai ko haka ne, na gode sosai da irin wannan dama da aka bani. Bari in ɗauka in ji. Hello, salamu alaikum.
Masoyiyarka ce Ilham. Wayar Zinare nake kiranka da ita, ina so mu yi magana ne.
Ok, ina sauraron ki.
Baba ya canza shawara akan maganan aurenmu.
Ah, to me faru kuma?
Wannan ai cin fuska ne. Ta yaya za ka rinƙa waya da ƙawata a gabana?
Ita ɗin ba ƙawa bace. Wadda zan aura ce. Kuma ke ma kin san cewa mun daɗe da gama wannan magana ni da ke ko? Ba ni wayana.
Ke matsiyaciya.
Kar ki tsallaka layin da na shata miki.
Maci amana kawai, mara kunya, mara tsoron Allah.
Ke ce mara kunya, maci amana, mara tsoron Allah. Kar ki manta idan na ga dama fa zan iya lalata miki aurenki.
Ƙarya kike yi, tsinanniya, la'ananniya, insha Allahu ba za ki taɓa gamawa da duniya lafiya ba.
Ba ni da lokacin sauraron ki.
An samu matsala kenan.
Me yasa zaki aikata haka?
Kamar ya me yasa zan aikata haka? Bayan a gabana zaka ci fuska na ka ci amana ta da Ilham?
Ni ba munafiki ba ne, duk abin da ke tsakanina ita babu abin da na ɓoye miki. Komai sai da na faɗa miki, kuma zan taɓa canza ra'ayina akan ta ba.
Na rantse da Allah ba zan zauna da Ilham a matsayin kishiya ba.
Kar ki dama ya azumi uku ne yake warware rantsuwa, ba ni wayata ne. Ke? Ba ki da mutunci ne zaki wullin mun waya, ni zaki jefa waya?
Kada ka tilasta min sa'in sa da kai.
Oh, to yau ke ka fara yin sa'in sa da ni?
Kar kai min sharri.
Ok, ai da yake kin san halina ne sharri.
Amma wai me yasa ba za ka iya rabuwa da Ilham ba?
Ai ba na fara santa ba ne dan raba da ita.
Ai ko dole sai ka rabu da ita in dai har kana son zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ke dai in kina son rayuwa da ni dole ki haƙura ki zauna da ita. Yes.
Wallahi ba zai yiwu ba.
To ku sai dai ki duk abin da ke ga dama.
Sai dai kai kai duk abin da ka ga dama.
Kawai dan ka je ka auro yarinya sai yarinya ta nemi ta gaya maka wai ta nuna maka wai yadda za ka yi rayuwa kai da gidanka. Ke za ki kin isa ki gaya min ma ke ban da daraja aure ma kin isa ma ki ja in ja da ni. Aure ne ba zan fasa ba sai na aure ta, kuma ba abin da ba wanda ya isa yanin cewar in auro Ilhama cikin gidan nan. Idan kina gaya min wata magana kina wani nema ki bata mutane rai haka kawai.
Waya aka yi ne?
Na kira shi muna waya, ban san tana tare da shi ba, kawai ta fusge wayan ta fara zagi na.
Irin wannan babu daɗi, da ma baki kira shi ba.
Ai Yasmin bata isa ta hana ni kiran wayan Sultan ba.
Ki dinga gane lokacin da zaki dinga kiransa, saboda idan kina kiransa fa zaki bata masa aure. Ke ma da kanki sai ki tsara lokacin da zaki dinga kiran shi.
Ai na riga na faɗa miki, Yasmin bata isa ta hana ni waya da shi ba.
Ko da ya aure ki, a cikin ranakunsa rabawa ake yi. Akwai naki akwai nata, kuma sannan ba kya ganin akwai hikima da Allah ya tsara a haka?
Yaushe kika fara wa'azi?
Lokacin da na lura soyayya ta fara rufe miki ido kuma tana shirin ta kai ki ta baro.
In dai son Sultan ne, to ya kai ni duk inda zai kai ni.
Allah ya sa kai kai ki lahira ko gidan mahaukata.
Bakin ki ya sara ɗanyen kashi.
Amin. Kin san dai ni ma ba zan so haka ba. Kuma sannan ita gaskiya duk yadda aka yi mata kwaskwarima ba ta taɓa canza sunanta daga gaskiya ba.
Yanzu me abin yi?
Jira za ki wutar da kika kunna ta lafa, don na tabbata yanzu haka suna can suna rigima.
Zana buɗe littafi, zana dinga lissafi, soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Ina za ki je?
Ka ce me?
Na ce ina za ki je?
Ina ruwanka da inda zan je?
Na ina za ki je?
Ƙwarai.
Ko kin manta cewar ikon ki gaba ki ɗaya komai naki da motsin ki na ƙarƙashi na ne?
Ƙarƙashin ka fa ka ce, Sultan. Idan har ka mutunta haƙƙina, ka kuma riƙe amanar da aka baka a cikin gidanmu, shine zan san ina ƙarƙashin ka. Amma daga lokacin da ka ci amanata, wallahi na daina yadda ka juya ni.
Littafi.
To kina ji? Ba zan hana ki ki tafi ba. Kuma ba zan tare ki ba. Ki duk abin da ranki yake so. Amma fa ki sani waɗannan abubuwan da kike gaba ki ɗaya suna rage miki kima, suna rage miki kima a cikin idanuwana.
Kima fa ka ce.
Da Hausa nake magana.
Au kai Sultan, yanzu idan har ana maganar kima zaka sa baki? In har aka zo guri aka ce masu kima su tashi, kunya ba za ta hana ka miƙewa ba? Kaga, gidanmu zan wuce. Idan har ka ga dama, ka auro Ilham a daren yau ku tare da ita a cikin gidan nan.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba.
Yanzu dai a shawarci tunda an yi haka. Na tabbata Yasmin za ta ji haushi kuma sannan alaƙarsa za ta taɓo. Idan har bata kame kanta ba, ita kanta za ta iya yin abin da zai ji haushinta. A wannan lokacin sai ki nuna masa a hankali.
Allah ko?
Eh mana, saboda na tabbata za ta ji haushi sannan ta yi zage-zage. Maybe ma ta ce za ta bar gida. Ke kuma a wannan lokacin sai ki rarrashe shi ki ba shi haƙuri. Kin ga a wannan lokacin zai tunanin ai ke ce ke da hankali kuma kika dace da shi.
Wai da a ina kika san wa'innan makircin Zinaru?
Ilham, a duniyan nan kana buƙatar ka zama makiri, ba don kai makirci ba, sai don kai maganin makirai.
Gaskiya ne. Wannan shawarar taki ta yi, kuma zan yi amfani da ita.
Hakan yayi, Allah ya taimaka.
Littafi wani bayanin sarkakiya ne. Littafi wani bayanin kulla-kulla ne. Littafi wani bayanin abin akuka ne. Littafi wani bayanin abin dariya ne. Littafi wani bayanin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam Jabir.
Na kawo.
Ina yake tafi?
Wallahi ina wuni.
Lafiya Jabir.
Masha Allah.
Ya akai?
Wallahi lafiya lau. Dama magana ce akan aure.
Safinan ce?
A'a, ba ita bace, wannan yarinyar ce da kuka je kwanaki, Ilham.
Wacce muka je ɗaurin auren biyu ba ko?
Eh, ita.
To ya akai?
Eh, yanzu mun riga mun gama tattaunawa da mahaifinta, mun riga mun gama dai saisaita komai da shi. Shine na ce bari na zo na gaya muku, ya ce ku je.
Kun daidaita me?
Ya ba da haƙurin abin da ya faru a baya. Kuma yanzu haka a shirye suke su ɗaura auren.
Ita kuma Safina fa?
Eh, ai maganar dama ba ta yi nisa ba.
Kai ne dai a wajenka maganar ba ta yi nisa ba.
Tun ranar da muka gabatar da juna ba mu sake haɗuwa ba.
Amma kuma ai kun aminta da juna kuma tun da har ka faɗa.
Eh, da shi yake lokacin kowa a fusace yake ai.
Ban gane ba.
Abin da ya faru ne saboda wancan auren, hakan ya sa sai aka yanke hukunci cikin fushi ido a rufe.
Idanuwanmu a buɗe suke. Kai ne dai soyayya ya rufe ma ido, kake kwan gaba kwan baya. Yanzu dai kai tsaye me yake so a yi?
Ina son a shirya sati mai zuwa ɗaura mana aure ni da Ilham.
A Jabir, ba za a yi haka da mu ba. Dukkaninmu mutane ne masu kima da mutunci da daraja. Ba za mu zuba maka idanu kai ta kara maka ƙwallo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A wannan kalma ya dace ka ringa faɗa ko da yaushe a bakinka.
Wallahi kawu, abin ne ya zo da akasi, kuma wallahi ta yi nadama.
A Jabir, mun riga mun yanke magana. Ka ce kana son ta, ita ma ta ce tana son ka. Don wasu ka zo da wata magana daban.
Ita ma ba ta so na, kawu.
Kun yi haka da ita ne?
Na sani, domin ita ma akwai wanda take so.
Me yasa bata gabatar da shi ba?
Ni ma ban sani ba.
Shi ke da ni yanzu ba abin da zan iya yi. Don mun riga mun yanke magana. Sai ka je can ku gama magana da bafanka.
Ai shi ne ya turo ni nan.
To shi ke, za mu yi magana da shi.
Ta ba damuwa.
Ka je ka ɓata min rai. Ci gaba da alaulana.
Sai an jima kawo.
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gode da ka amsa kirana a lokacin da nake buƙata.
Ai kina da mutunci a idona ne shi yasa.
Ina ma a ce inda ka san darajar ɗan adam haka abokinka ya sani.
Shi ma ya sani fiye da ni ma.
Mutunci na ne bai sani ba kenan.
A'a, kawai dai an samu saɓanin fahimta.
Kuma saɓanin fahimtan baya tashi sai a kaina, karkatacciyar kuka sami daɗin hawa.
Ba haka nake nufi ba.
Na san za ka min kara ne kawai.
Gaskiya ɗaya ce kuma ita nake faɗa miki.
Na kira ka ne domin sanin wata gaskiya.
Allah ya sa na sani.
Na tabbatar ka sani.
Ina sauraron ki.
Kafin nan, ina fatan ba za ka manta kalan soyayyen da na nuna wa Sultan ba. Tun kafin ya bar Najeriya, har ya tafi muna chatin muna waya. Kwatsam yana dawowa sai in ji labarin ya yi aure.
Na sani.
Sultan ya nuna min bai shirya aure ba a lokacin da na nuna mishi soyayya ta. Amma katsam sai ya yi aurensa.
Ba aure ya yi ba, aure aka masa.
Ba ka ganin hakan kamar an cutar da ni?
Sultan ya yi daban da sauran yara. Yana iya bin umarnin iyayensa ko da akwai abin da yake so.
Yanzu an zo daidai gurin da nake so in ma tambaya. Na yarda Sultan auren da aka masa na farko auren dole ne. Yanzu wannan yarinyar da aka fasa min kai a gidansu, ita ma auren dole ne?
Ita kuma wannan wani abu ne ya faru.
Ai dama a koda yaushe namiji yana da hujjar da yake kare kansa.
Ina bayan ki Lubna. Sultan ke ya kamata ya aura akan wannan gabar domin ke ce zaɓinsa, amma ya karkata kansa zuwa wani wajen.
Kuma kana ganin zan ja bakina in yi shiru?
Eh to, ba zan ce ga abin da ya kamata ki yi ba, amma dai kawai ki yi haƙuri.
Na ji daɗin wannan magana daga bakin Aminu Sultan. Daga ƙarshe dole sai na nemi haƙƙina a gun Sultan.
Haƙƙi kuma? Idan mace tana son namiji, shi kuma yana son wata, akwai haƙƙi kenan a kansa?
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi ba ni ne na saƙo ba. Wata rana ayi dariya shi kenan, wata rana ayi kokawa. Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari in an fara dubawa. Littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Akwai haƙƙi mana, musamman ma idan mutum bai gaya ma mutum gaskiya ba. Ba tausayi ba ne ga macen da baka so ka dinga bata kulawa da soyayya. Ta wannan hanyar kana sake shiga ranta ne. Idan amsar e ce kawai e ce, in a'a ce kawai a'a ce.
Amma kin ce ya faɗa miki bai shirya aure ba.
Ya faɗa min, Amma ya ce idan ya tashi aure, ni ce zaɓinsa.
Sai kuma ƙaddara ta gifta.
A farko kenan, daga baya kuma sai son zuciya ya gifta.
Allah ne yake shirya mana rayuwa, ba mu muke shirya wa kanmu ba.
A matsayinka na mai hankali, Kamal, bai kamata ka faɗi haka ba. Mu muke tsarawa kanmu rayuwarmu. Allah kuma shi yake ba mu hankali da tunani.
Haka ne, amma dan kana son abu ba lallai sai ka same shi ba.
Kamal, kana so ka gaya min kenan ba zan samu Sultan ba?
Ina miki tuni ne akan rayuwa da kuma ƙaddara da muke rayuwa a kai.
Kamal, da farko dai kamar kana bayana, amma yanzu abokinka kake goyon baya.
Gaskiya nake bi a duk inda take.
Amma kai kana ganin abokinka ya kyauta?
A'a, bai kyauta ba.
Kana ganin idan ni na hana shi auren wannan yarinyar na kyauta?
Na fi so a samu maslaha, Lubna, domin ba ki da ikon hana shi ko kuma ki sa shi.
Yau kuma ku ne a gidan?
Da matsala ne.
Matsala kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wace iriyar matsala?
An tilasta min aurenki.
Tilastawa kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ban gane ba.
Duk da na ce musu ba kya so na, ba na son ki, amma sun ki amincewa.
Kai ma ka san wannan maganar ai wasa ce.
Da gaske na je duk wani mai ruwa da tsaki akan maganar auren nan a yi kansilin, amma wallahi sun ƙi yarda.
To kai ma me yasa ka je ka ce musu a soke auren?
Saboda mahaifin Ilham ya yi min alkawarin cewa ni zai aura wa Ilham ko tana so ko ba ta so.
Kai kuma a hakan za ka aure ta?
Ƙwarai kuwa.
Yanzu kai duk labarin da yake trending akan matan da suke kashe mazajen su bai ishe ka ishara ba?
Kina ji? Kowa fa sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Sannan macen da za ta iya kashe mutum ma ko a hanya ka ganta za ka gane ta. Ita fa Ilham da kike gani, ina da tabbacin cewa ko kaza ba za ta iya kashewa balle mutum.
Ba a yanke hukunci, saboda akwai raina kama ka gayya fal da gari.
Ilham tana sona, asiri aka yi mata kanta ya juye.
Babu wani zancen asiri, mijin ƙauta ta gani mai kuɗi, shi yasa ta tafi ta barka.
To yanzu ni me na rasa?
Soyayyar ta mana.
Kin ga, yanzu mu dawo kan maganar da ta kawo mu. Ta yaya za a yi mai convincing mutanen nan su bar magana auren nan?
Kai ma kana namiji ka kasa, bare kuma ni mace?
Ko kina son auren ki?
A'a, ba na so kuma ba za a yi ba. Kai ma dan kana tada hankalinka ne akan abin da bai kai ya kawo ba.
Kin tabbata?
Na tabbata.
Me hujjar ki?
Au, wai har sai na faɗa maka ma hujja?
Kin ga, ni fa ba da ka nake tafiya ba. Kuma ba na yanke hukunci da ƙila wakala.
Shikenan, tunda baka yarda ba, sai ka je ka ci gaba da neman hanya. Ni dai na yi duk abin da zan yi.
Na gode, ba kya so na. Sannan ina son ki ƙara yi min wata alfarma. Dan Allah idan sun tambaye ki, ki ƙara jajjada musu da cewa ba kya so na, kuma kin tsane ni.
Kar ka damu, in dai wannan ne, an gama.
Yawwa.
Gashi na yana kiran ka.
Hello Kamala.
Na'am.
Kana ina?
Ina hanya, ban ƙarasa ba.
Sau da Allah ɗan taimaka ka ɗan dawo gida mana mu ɗan yi wata magana yanzu.
Lafiya?
Kai dai ka yi haƙuri ka dawo, ko ma menene ai za ka ji.
To shikenan ai. Kana gidan ai?
Eh, ina cikin gidan.
To gani nan zan ƙaraso.
Dan Allah ka yi sauri Kamal, please.
To ba komai, gani nan. Zan wuce.
Me ya faru?
Ni ma ban sani ba.
Ka haɗa ni da shi a waya mu yi magana.
Ki haƙuri, na riga na kashe.
To ai ba mu gama magana ba.
Idan na dawo za mu yi magana. Kin ga ya kira ni yanzu kuma emergency ne.
Ina fatan baya cikin cutarwa. Kuma Allah ya kula min da shi.
Amin, na gode.
Ka je, ba damuwa.
Zana buɗe littafi, zana dinga lissafi, soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Wata rana ayi dariya shi kenan, wata rana ayi kokawa.
Hello, yare?
Hello?
Me ke faruwa ne?
Tahowa zan yi.
Kamar ya tahowa zaki, shine ya ce ki taho?
A'a.
To yaji zaki kenan.
Faɗa mu kai.
Faɗa kuma? Hala akan waccan 'yar iskar ko?
Eh.
A haba. Ai wallahi tunda na ji muryarki na san sun kulla wani sharri sun haɗa ki da mijinki.
Wai kawai muna magana da shi a gida ta kira wayar tana yi masa maganar sosai. Sai kuma na fuski wayar na zazzage ta. Shine ya faɗa min baƙaƙen maganganu. Ni kuma na baro gidan.
Shine ya ce ki taho kuma?
A'a, ya yi min magana ni kuma ko sauraron sa ban yi ba.
Ai kuwa kin yi kuskure, Yasmin.
Kamar yaya kuskure? Sai in zauna a dinga raina min hankali.
Ai ke yarinya ce, Yasmin. To ai dama abin da ake so kenan a dagula miki lissafi ki bar gidan mijinki. Ke kuma shine da yake baki da hankali kika tattaro kaya domin ki ba su abin da suke so ko?
Wallahi ko dagwal aka yi mutum ba zan tsaya ya wulaƙanta ni ba.
Yasmin, ai a yanzu ko ba kya son Sultan ya zama miki wajibi ki riƙe shi. Ba don komai ba sai don mu nuna masa Ilham iyakarsu. Daga baya duk abin da za a yi a yi. Idan faduwar faduwar, idan tashin tashin.
Wallahi tahowa zan yi.
A'a, Yasmin, wai me yasa ba kya jin magana? Kar ki taho gida fa.
Wallahi sai dai in shi ne zai zo ya dawo da ni. Amma ni dai da kafata ba zan taɓa tsayawa sai ya dinga raina ni ba.
To ai dama ke a rainan kike. Amma yadda kwanan ki ɗaya a gidan mijinki aka fara miki zancen kishiya, wani raini ne yafi wannan?
Haɗa ka dai. Baka zuwa.
Na gajiya.
Baka zuwa. Nan ka dai ka dawo kenan.
Eh, na dawo.
To Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya lau.
Ai na ga gidan yau sai shige da fice ake, shige da fice ake ranka daɗe. To Allah zai sa dai lafiya dai. To anya akwai da wani abu da yake ya faru ko kuma dai zai faru kenan. Amma irin wannan sintiri haka. Kuma ni na ga fasa da da muka abin nan na ga yamma da mashi amma yanzu. Allah dai sa ba kora wannan kora ta zai.
Baffa, ina yini?
Lafiya lau, Safina.
Baffa, dama na zo mu yi magana ne.
To, wace magana fa?
Mu yi magana da Yaya Jabir. Shi ne na ce zan sanar da ku.
To, wace magana? Ina jin ki.
Yawa, ya ce min baya so na.
Menene? Shi Jabir ɗin ne ya ce baya son ki?
Eh Baffa, shi ne ɗazu ya zo ya ce baya so na, baya ƙaunata.
Wannan zancen banza ne. Amma da me yasa kuka amshi juna?
Baffa, ba da gani ba ne, shi ne.
Au, matsalar daga gare shi ne?
Eh.
To bari in ga miki, wannan zancen banza ne, ƙarya yake yi. Tunda abun naku ya zama haka, ranan ma da aka sa za mu dawo da ita baya, sai an ɗaura auren nan. Domin ba za ku sa mu mu zama ƙananan mutane ba. Mun zo mun zauna mun yi magana ta manya da manya, mun tsara magana, za mu haɗa zumunci, za ku zo ku ɓata mana lamari. To daga ke har shi ba ku isa ba, bari in gaya miki gaskiya. Ba za ku mayar da mu ƙananan mutane ba, mutanen banza, mutanen wofi. Mu za ku raina hankali? Tashi ki bani waje, mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ji kamala.
Gani, Sultan. Me yasa ka barta ta tafi?
To yanzu dan Allah so kake tare ta zan yi?
Haka ya kamata ka yi mana.
Kai ma ka san haka, ai ka san yana ne za ta yi.
A babu yadda za a yi ta rena ka. Ai kai mata laifi.
Mace ta yi sa'in sa da mijinta sannan a ce ni ne da laifi.
Ai ba wai sa'in sar ne problem ba, ba wai kuma ta yi da kai ne ha kawai ba. Kama ka fa ta yi kana waya da wata mace a gidanta kuma wayar soyayya.
So what, my brother? Eh, ni fa namiji ne.
To in kai namiji ne shikenan sai in baka ga gaskiya, sai in ma shiru ka take ta ka bi ta kanta kawai ka zalunci yarinya. Ka yi haƙuri ka amsa laifinka, ka je ka kira yarinyar nan ka Ba ta haƙuri.
Saboda me?
Saboda ka mata laifi.
Gaskiya ne haka kama ka san ni na gaya ma ba na sare ni, kuma yaran nan ka san ana kiransu a waya, daina mutane suke yi abokina. Gaskiya ni ba zan iya kiranta a waya ba.
To shikenan, yanzu me yasa ka kira ni?
No, kawai na kira ka ne saboda na san da kai kaɗai zan iya tattauna wannan magana.
To yanzu shawara kake nema ko me?
Ba na neman wata shawara akan wani tabi ni wani yajinta wallahi ko ɗaya.
Haba Yasmin, kuma shi kenan sai ki ɗauko hanya ki kamo hanya ki taho tsakani da Allah, hakan yanzu ya dace kenan?
Wulaƙanci fa ya min.
Wulaƙanci? Ba shakka. Sannu yar gatan duniya. Da duk zaman da muke baki haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ba kya fahimtar saboda me ake baki haƙurin? Saboda irin wannan za ta iya kasancewa. Dole ne idan za a kai yarinya ɗaki a ce mata ta yi haƙuri saboda irin wannan ranar. Shine ke mai gida kika ɗauko kafa kika taho. To shikenan, ni ba zan ce da ke ki koma ba. Ki zauna har malam ya zo, abin da ya ce shikenan sai a yi. Wai ba wai ki ake ta kira ba ne? Ki duba ki gani mana ko shine yake kiran ki.
Ba shi ba ne.
Ha, wai wane ne yake kira? Nuna min in gani. Kika ce ba shi ba ne. Ki ɗaga ki ji abin da zai ce da ke.
Mama.
Na'am.
Ni zan fita.
Zuwa ina?
Zan je unguwa ne.
Ita unguwa ba ta da suna?
Zan je asibiti ne. Bana jin daɗi.
Ƙarya kike yi. Ki dai faɗi wani abin ba wannan ba.
Iya gaskiya na nake faɗa miki, asibiti za ni.
Me yake damun ki?
Zazzaɓi ne, sai kuma ciwon kai, kuma ina ganin jiri.
To yanzu abin da zai kasance, ki jira babanki ya zo sai ki gaya masa.
Umma, ai ko ke kika faɗa masa kika ban na tafi ai yayi ko?
A lokacin ana zaune ƙalau, hakan za ta iya kasancewa, amma ba yanzu ba.
Umma kenan. Yanzu ba lafiya muke zaune ba?
Eh, kafin komai ya rikirkice ya zama haka. A yanzu kin san magana auren ki ake yi.
To ai ni duk na tattara waɗannan lamarin na bar ma Ubangiji.
Kaman gaske.
Umma, ƙarya take, ta gaya miki da inda za ta je, ta kuma gaya miki dalilin fitar nata. Wannan fitar nata yana daga cikin alaƙar da zai sa a rusa aurenta ita da Jabir.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gata gata gata. Wai Allah, wai wala dan Allah. Dan Allah ku ya haƙuri. Zan siye ta, zan siye ta wallahi. Dan Allah da Annabi zan ninka kuɗin ta wallahi. Zan ninka kuɗin ta wallahi.
Wani sirri ne a cikin littafi. Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne. Littafi wani sirri na maraici ne. Littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka. Wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka. Wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, littafi, Wani bayanin sarƙaƙiya ne littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne littafi, wani bayanin abin a kuka ne littafi, wani bayanin abin dariya ne littafi, wani bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa menene a cikin littafi, wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta, wani jin daɗi nasa sai